عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا وهبت له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a waɗanda muke tare da su a cikin gidan wannan rediyo da talabijin da suna Bakandamiya, wanda ke gabatar da wannan shiri da suna Mimbarin Musulunci, wanda ke zuwa kowane sati. Kuma cikin ikon Allah gashi Allah ya kawo mu inda za mu ci gaba da bayyana wani abu kaɗan daga cikin abubuwa wanda suka shafi tarbiyya ta addinin Musulunci, wanda alhamdulillah ana tare da mu mun faro ne haka tun daga neman aure. A gurguje dai muna yi, muna ɗan ba da ɗan shawarwari yadda ya kamata a bi da aure, da yadda ya kamata a zauna da iyali, da yadda ya kamata a ita iyalin a zauna da ita, da yadda ya kamata a bi dokoki wanda addinin Musulunci ya tsara, saboda ba don wani abu ba, saboda a samu zuriya ta gari mai albarka. Mun taho, mun taho har inda muka kai cewa in an haifi yaro aka yi mai kiran sallah a cikin kunnensa na dama, a yi masa iƙama a cikin kunnensa na hagu, kuma cewa inda sun samu nema ko abin da sahabbai in an haifa musu yara suke kai yaran su wajen Manzon Allah, ma'aiki sallallahu alaihi ya ɗan tauna dabino haka ya sa a cikin bakin yaron. In uba ahali ne ga haka yi, in kuma ya kai ma wani shi ma da yake ganin yake raja'in albarkarsa akan haka, to shi ma lafiya lau ne. Har dai a yanzu za mu yi magana akan cewa in yaro ya kai kwana 7, to saboda ya tashi dai, ana so dai yaron ne ya tashi. A Hausa ana cewa icce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, ba sai ya girma ba sannan a ce a tarbiyyantar da shi. Malamai suna cewa ita tarbiyya in aka faro ta tun daga gida, tun daga asali, to sai tafi. Dan akwai sanda yaro yake gaban uwarsa da ubansa, to su ne za su ci gaba da tarbiyyantar da shi. Akwai kuma sanda zai fita waje, in ya tafi to hukuma ita za ta tafiyar da shi. Akwai kuma lokacin da zai kai shi yaron, to sannan kuma al'umma duka baki ɗaya suna iya jibin ɗaukan nauyinsa. Kamar inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke gaya mana haka, in muka dubi sura nan wadda take kusan in ce ita ce sura da Alƙur'ani ya ƙare da ita, wadda ake ce da ita Suratul Nasi, to za mu dubi inda Allah ya tsara mana wannan tarbiyya guda uku, inda yake cewa "Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi." A wannan ayoyi guda uku, Imam Shehul Islam da ya fassara sai ya masu wani bayani, yake cewa abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsara yake cewa rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. To rabbin nasi mai renon ƙananan yara. Allah shi ke renon sanda yaro yake ƙarami, to lalle ne yana buƙatar kulawa da iyaye ɓangare guda biyu, da uba da uwa, ko in ce da uwa da uba, don uwa ita ke gaba a wannan lokacin. Ita ce cinsa, ita ce shansa, ita ce bashi nono, ita ce wanke masa ƙazanta in yayi, ita ce wanke masa kayayyakinsa, ita ce za ta kula da shi. Kaga wannan tarbiyyar ta ƙanƙana ce yaro, sannan ba wanda ya san shi daga uwarsa sai ubansa sai wanda shiga gida. To iyaye suke kula da wannan tarbiyyar, shi za a koya mai tsafta, a koya mai abubuwa duk dai a tarbiyyance shi yana yaro kenan, shi ne rabbin nasi. To wannan Allah shi ke taimakawa. Dan abin da sa ake ce Allah shi ke tarbiyya, saboda ai shi ke sa ƙauna da tausayawa da soyayya. Ita uwai ta ji tana buƙatar yaron, Ka tana tausaya masa, uban ya je yana ƙaunar shi, yana tausaya masa, ba don wani abu ba, saboda ya amfane su. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa baicin tausayi da guri da uwa bata ba ɗanta nono ba, da uba bai tausaya ma yaro ba. Amma da an haifi ɗan jariri, shi uban yana da wajen shekara 40, to amma sai ta ganin wannan yaron wata ran tashi zai shi zai tallafa masa, sai ka ga yana ta girmama shi, yana tarbiyyantar da shi, yana ƙoƙari. Ba wani abu ba ne ba, shi ma ba yin sa ba ne, Allah ne ke sa mishi wannan. Sai Allah sa mai ƙaunarsa da raja'i akan yaron. Da ma wata ran uban ɗan yana da shekara 3 ko 4 ko 7 sai uban ya rasu. Amma ba da wani abu ba, saboda Allah ya sa ƙaunar yaron da san shi da tarbiyyar shi wajen uban, saboda ya zama an samu rayuwar al'umma ta rayu. Shi ne ake ce mishi rabbin nasi. To da yaron nan ya tashi daga tarbiyya ta iyaye, ya kawo ƙarfi, ya zama ɗan shekara 17, 18, 20 zuwa 30 da wani abu, zuwa 25, to ya tashi tarbiyyarsa ta fi ƙarfin iyaye, ba ce ta fi ƙarfi ba, amma ta koma wajen hukuma. Duk mafi yawan masu laifuffuka wanda kake ganin hukuma na fama da su, take matsala, suke da matsala da hukuma, to ba yara ba ne, a'a, matasa ne wanda suke shekara 18 zuwa 20, zuwa 20 da wani abu, zuwa 30. To su ne matsalar hukuma. To shine Allah sai ya ambaci abin malikin nasi, ma'ana mai mallakan mutane. Wannan sai an hada da 'yan sanda, sai an hada da sojoji, sai an hada da gidan wakafi, sai an hada da alƙalai, to sannan wasu ke tarbiyyantuwa. Kaga in ba a samu tarabbin nan na farko ba, iyayen nan ba su tarbiyyanta da farko ba sosai, to aka kai an gawurta, to sai kaga sai 'yan sanda sun shigo, sai hukuma ta shigo, sai ƙarfi ya shigo, sai mulki ya shigo. To shine ake nufin malikin nasi. To mallakan shine Allah, shine mai mallakan mutane. A wannan hukumar da take tashi da 'yan sandan da sojojin da wa'anda ke tashi su yi aikin da suke dan saboda a samarin da majiya ƙarfi a mallake su, a tankwara su su zama mutanen kirki, shi ma Allah shi ya naɗa su, shi ke ba su wannan ƙarfin, shi ke ba su wannan damar su wannan tarbiyya. Sai kuma a koma ilahin nasi, lokacin da dattijo ya tsufa, ya zama abin da yake iyawa, abinci bai iya bidowa, da shi ke kawo abinci gida, shi ke kawo kayan wanki gida, shi ke zuwa gona ya noma, shi ke komi. To ran nan ya kai ya tsufa, su kuma annan yaran sun taso, ƙarfinsu ya taso. To sai tausayi kenan, ilahi wanda ake koma zuwa gare shi, shi kuma sai zo Allah ya mallake shi, ya sa ma waɗannan yaran da ya tausaya mawa suna ƙanana, to shi kuma sai Allah ya sa mashi tausaya, sai Allah ya sa masa tausayinsa a cikin zukatansu. Zai zama komi dai baba, komi baba, in bai lafiya su kai asibiti, in riga shi ba ta da kyau su gyara mashi. Wani ma lattijan duk abin da aka yi ma ɗan lokacin da yake yaro, sai ta kai shi ma ana masa lokacin da ya zama babba. To kaga wannan duk aikin Allah ne. Duk wannan to ana so a samu tarbiyya ta gari tun daga farko. In aka samu tarbiyyar nan ta gari tun daga farko, to shi yaron nan sai hukuma ta huta, 'yan sanda su huta, alƙalai su huta, a gwamnati ta huta. Sai kaga su ne ma'aikata, su ne wa'anda ke tattalin arzikin al'umma ya faɗaɗa, saboda su ne manoma, su ne malaman makaranta, su ne 'yan sandan, su ne sojojin, su ne waɗanda za su amfani al'umma baki ɗaya. Amma wannan sai an samu tarbiyya da kyau. Kuma su ne za su riƙa tausaya ma dattijai in sun gani. Yaron da bai samu tarbiyya ta ƙwarai ba, bai samu kyakkyawan mu'amala ba daga iyayensa, ya za a yi ga dattijo ya tausaya masa? To saboda haka shi yasa tarbiyyar nan tana da muhimmanci. To shine muka ce in rana ta bakwai ta zo, ranar da aka haifi yaro, to sai akwai abubuwan da aka ce a yi masa a wannan ranar. Rana ta bakwai nan za a yi mai suna, za a ambaci sunan shi. Akwai wani riga malam masallaci da ake yi yanzu, sai ka ga mutum ran da aka yi yaron sai ya ce ai an haifar ma yaro ne mai suna ma wane. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kwana bakwai sannan yake ambaton sunan yaro. Ko da kana da sunan da ka ƙudurce a cikin ranka, kai ƙoƙari ka haƙuri da shi, ka zauna sai Allah kai satin nan, to sai a ce an mai suna da wani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine haka tarbiyya ta. Amma tun ran da aka haife, za ka ga yanzu mutane na zancen ai na sa mai suna wani, na sa mai suna wani. Tun ran nan sai a tafi da sunan shi. Wasu za ka ga can mu sanda muka tashi da, ko uwai ba ta sanin sunan da za a sa ma yaron sai in Allah kai ran satin sannan.
Manzo Allah sallama yadda ya gwada, to sai rana ta bakwai ran nan za a ambaci sunan yaron nan. In an ambaci sunan shi kuma sai a yanka mashi dabba. In Allah ya sa akwai hali, to a yanka mai rago ko akuya ko ɗan akuya ko saniya ko raƙumi, abin da Allah ya ma babu gwargwadon ikonsa a yanka masa. In uba bai da iko, ba dole ba ne, sai ya haƙuri sai sati mai zuwa sai ya yanka. In bai da haƙuri, bai da hali, ya bari sai sati na uku sai a yanka. In babu, a yi haƙuri, yaron nan ma ran da Allah ya sa ya tashi, babansa ya gaya mai, kai sanda aka haife ka ni ban samu daman yanka ma aƙiƙa ba, ma'ana suna ba, dabba suna ba, shi ma sai yanka. Dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yanka ma kansa ragon suna bayan sadda aka haife shi, sannan ba akan yi aƙiƙan ba kenan, ko kuma ko ana yi ba irin ta addinin musulunci, amma shi kanshi ya yi ma kanshi, ya yanka ma kanshi, ya yanka ma kansa dabba ta aƙiƙa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sanda Allah ba da iko ɗin nan, sai aka daji rana dai sai a yanka. Saboda haka a rana ta bakwai a yanka masa naman nan, a yi walima da shi, a yi sadaka da shi. Yadda ake da naman layya, to haka ake da naman suna. A ci, a bayar kyauta, kuma a yi sadaka lafiya lau. Kuma a yi mashi aski shi yaron, aske mai sumarsa. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a aske ma yaro kansa. Za ka ga wasu gaskiya akwai ɗan gyare-gyare da wasu abubuwa da ake ganin kamar ci gaba ne suke zuwa, to amma mu sai mu ga kamar ci baya ne. Dan addinin musulunci ba abin da ya ɗauka ci gaba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma yaron nan tun yana yaro za a fara yi mai abubuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ba wai a bar shi ba ko a yi mai wasu abubuwa. Za ka ga an yi sunan an bar yaron haka nan, ko ka je za ka yi ma yaron aski, uwar ta ce dan Allah a bari sai lokaci kaza, wannan sunan nan a aske wannan gashin. Tunda aka ce wannan gashin a aske shi, ko na mace ne ko na namiji ne, to aske shi ake yi. Saboda ka san dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwan da kai a hankalinka kana iya ganewa, akwai abubuwan da kuma in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to kawai sai ka aikata kawai, ba wai zancen cewa sai ka gane hikima ba ko sai ka gane dalilin da ya sa aka yi wannan abun. Tunda shi manzon Allah sallallahu kullum ana faɗa duk abin da kaga ya ce a yi, Allah ne subhanahu wataala ya umarce shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai taɓa hulci da son zuciya ba. Da sanda kaga annabi ya ce ai, to Allah ne ya aiko shi ya ce ai, ko ya ce Allah ya ce ko bai ce Allah ya ce ba, wannan aya ta nuna cewa Allah subhanahu wataala shi bai ƙetarewa ga umarninsa. Wani sha'iri yana waƙe shi yana cewa nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarraf, annabi ne wanda bai sarrafa komai sai abin da Allah ya ce mashi. Saboda haka in ka zo wajen zaɓen sunan nan, mutum ya zaɓi suna kyakkyawa. Ana son ka sa mai suna na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi kwatanta mafi cancanta sunaye wanda aka ce Abdullahi ko Abdurrahim ko Abdul, ga sunan dai wannan sunaye na Allah guda 99. To ka bi sunan da kake so ka sa ma ɗanka, ka sa mai Abdu ɗin: Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdurra'uf, Abdullatif, ga sunan dai wanda duk ka zaɓa lafiya lau. Ko sunan shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi, shi ma yana da sunaye da yawa shi manzon Allah ɗin: Muhammadu wani, Muhammadu Lamin, Muhammadu Dahiru, Muhammadu Sani, Muhammadu Awwal, ga sunan dai, Muhammadu Labani, Muhammadu Muzammil, Muhammadu Mudassir, ga sunan. Wannan sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka tafi da shi ka same, ko kuma ka sa Muhammadu, lafiya lau ne, ko kuma ka ɗauki suna daga cikin sunayen annabawa alaihi salatu wassalam: Ibrahim, Musa, Isa, Harun, Dawud, ga sunan wannan annabawa, hususan waɗanda sunayen suka zo cikin Alƙur'ani guda 25, ka ɗauki wani ɗaya daga cikinsu ka sa ma ɗanka. Ko sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sunan: Ababakar, Umar, Usman, Aliyu, Sa'adu, Sa'id, Alhatu, Zubair, Abdurrahman, Amir, ga sunan dai. Ka ɗauki suna daga ciki. Dan abin da sa ake son suna kyakkyawa, saboda shi ma yaron a yi mai kyakkyawan ririci, husnul fa'al, ana ce shi fa'al hasan, kyakkyawan ririci. Ka ɗauki ɗanka saboda wani mutumin kirki, bawan Allah, ya yi wani aiki na ƙwarai, ya yi ma addinin musulunci hidima, ko ya yi ma addini da al'umma hidima, ko ya yi wani abu na kirki. Duk da wannan bawan Allah na ji labarin shi mutumin kirki ne, bari in sa ma ɗana sunansa saboda ƙila ya biyo halinsa, na sa mai sunan shi. To alhamdulillah, in aka yi haka, to sai kaga an samu haka. Muna fatan Za a yi amfani da wannan shawarwari. Da fatan abin da muka ji Allah shi amfani mu da shi, kuma da fatan Allah shi kai mu sati mai zuwa. Wannan gidan rediyo da talabijin da ke gabatar da wannan shiri, muna fatan Allah saka masu da alkhairi kuma Allah ya taimaka musu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.